العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Juma'a, 7 ga watan Safar, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da wato 1 ga watan August, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dacewa duniya da lahira. Allah ya azurta mu da samun ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma ceton Alƙur'ani mai girma a gobe kiyama. Allah ya azurta mu da samun inuwan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da samun ruwan Alkautsar wanda babu wanda za a ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da wucewa a kan siraɗi kamar wucewan haske. Allah ya tsare mu da faɗawa ko aukawa ko ƙugiyoyin da za su jawo mutane cikin wutar jahannama wacce take mai kuna. Allah ya kare mu. Bayan haka, yan uwa musulmi, muna cikin Suratu Ibrahim ne alaihi salam, kuma mun tsaya kan aya ta 41. Yanzu za mu fara da yarda Allah shi kaɗai, wanda yake isasshe, abin bauta na gaskiya sama da ƙasa da kuma ma ko'ina. Za mu soma daga aya ta 42 a cikin wannan sura. Bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Ga abin da Allah maɗaukakin sarki yake ce ma annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka yi tsammani ko kada ka yi zato cewa Allah ya rafkana ko ya gafala daga abin da azzalimai suke aikatawa na aikin da suke yi na zalunci, a ko ina suke, ko menene matsayinsu, ko mecece dabararsu, ko menene tunaninsu. Kada ka yi zaton cewa wata dabara da yaudara da ha'inci da suke yi zai sa Allah ya rafkana ko ya gafala daga abin da suke aikatawa, ta inda za su yi tunanin cewa za su tsira, za su kuɓuta, za su sha ko sun ci banza a nan duniya akan abin da suka yi na zalunci. Kada ka yi wannan zaton. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kyale su da kaga Allah ya yi, mai yin kisa ya yi kisa, mai karɓan kuɗin mutane ya karɓi kuɗin mutane, masu yin danniya su danne wanda suka danne, su hana musu lumfashi, su hana musu motsi, da duk aikin dai da ba sai mun ta mai filla-filla ko bayani daki-daki ba, don kowa dai ya san me ake ce ma zalunci. Kuma duk mutum yana ƙin zalunci, yana kuma ƙin mai aikata zalunci. Ko a tare muke nan yanzu, ka gani wani ya ƙwaru, ko da dabba ne, sai hankalinka ya tashi. Ba wanda ke son zalunci. Zalunci ba abun so ba ne ba.
Kuma inda za ka gane shi mai zaluncin da za a komo a zalunce shi, za ka ji shi ma yana kuka. Shi wanda yake fa azzalimi, inda shi za a zalunta, za ka ji yana kuka, ko ma ya ce wannan zalunci ne, shi ma kuma ka ji ya laɓe da Allah cewa Allah ya saka mishi. Haka abun yake. To kaga ashe ba abun so ba ne ba. To Allah kuma ba zai rafkana da me yi ba. Kada kuma ka yi zaton cewa idan wani yana zalunci, kai in ka zalunce shi cewa ka sha, kai ma da ka zalunce shi baka sha ba. Kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tatse shi a gobe kiyama. Haka abin yake. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah Maɗaukakin Sarki yana yi musu jinkiri ne, babu abin da ya ɓoye a gare shi, ya san komai, amma yana yi musu jinkiri ne. Ma'ana yana yi musu jinkiri ta inda bai gaggauta yi musu azaba ba, azabar sai ya batta har zuwa ranar da idanuwansu za su ɗaukaku sama don tsoron abin da suke gani. Mun gane abin da ake ce mai idanuwa su ɗaukaku sama? Kamar yanzu ne, wato bala'in daga sama ya taho, bayan da za ka yi inda bala'i ke tahowa ka kau da ido daga wurin da wannan bala'in yake. Ba ka ganin mutum aka bi shi yana gudu yana waiwaye ne, saboda yana jin tsoron kai ya saki jiki yana gudu a iske shi. To inda bala'in yake wanda suke gani, haka za su ɗaga idonsu, ba sa ko iya saukarwa, ko ƙyafta ido ba su iya yi. To Allah zai musu jinkiri zuwa ga wannan ranan, ranan da suka ga abin da suka aikata ƙuru-ƙuru, babu kuma abin da za su gani sai wutar jahannama. Kuma duk wata ƙeta da duk wata mugunta da duk wata takura da matsi da an tanada a cikin wutar jahannama, babu abin da ba a tanada ba na sharri. Wannan abin da ake musu jinkiri da shi kenan. Wala tazunnanna ayyuhar rasulu, kada ka yi zato ya kai wannan manzo, annallaha idh yu'akhiru azaba zalimin, Allah ta inda yake jinkirtar da azabar da zai yi wa azzalimai, ka yi zaton cewa ghafilun amma ya'maluhu zalimun, cewa ya rafkan ne game da abin da azzaliman suke aikatawa, min at-takdhibi, na ƙaryata Allah, wa saddi an sabilillahi, da kuma kange mutane daga hanyar Allah, wa ghairi zalika, da wannan haka. Bal huwa alimun bidhalika, Allah yana sane da haka. Wannan aya tana magana ne akan kafirai, amma akwai bayani da ake cewa al'ibra bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Domin abin da ya sa wannan aya, abin da zai nuna maka tana magana akan kafirai, saboda nuni da ƙaryata Allah da suke yi da kuma kange mutane daga runguma addinin Allah. Kaga babu masu yin wannan sai kafirai. Su suke kange mutane, su hana mutane shiga addinin Allah ta irin duk abin da suke iyawa na zalunci, su hana addini da wannan haka na ayyukan su mai muni. To Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da duk abin da suke yi na ƙaryata shi da kuma kange mutane da hana su walwala na addini, su hana su walwala ta yin addini. La yakhfa alaihi minhu shay, babu wani abu da ke ɓoyuwa a gare shi, shi maɗaukakin sarki, na duk abin da ake aikatawa na zalunci da hana addini. Innama yu'akhiru azabahum ila yawmil qiyama, yana da jinkirta azabar da zai yi musu ne, su masu ƙaryata shi da masu hana addinin Allah, yana yi musu ne zuwa ranar kiyama. A ranar ne in ya kama su babu kuɓucewa, kuma in suka fada azaba babu fita. Zalika al-yawm alladhi tartafi'u fihi al-absar, wannan yini ne wanda idanuwa za su daga su sama ta inda ba su dawowa, khawfan min hauli ma tushahidu, dan tsoron abin da idanuwan ke gani. To anan kenan al-ibra bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Wato anan kenan ana nufin duk ma wanda yayi zalunci, kada ka zaci cewa Allah ya gafala daga wannan zaluncin da yayi. Abin da ka zalunci waninka, ƙarami ne ko babba, to Allah bai gafala daga wannan abin ba, sai an zo da shi. Dole ne wato komai ya ƙulli ne akan ko dai ka mayar da haƙƙi ko ka nemi yafiya. Kada kai da tan cewa kwaban wani Allah zai ƙyale maka.
ko ya yafe maka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Dole sai ka mai da wannan kwaban. Sai dai ina irin wani mataki ne a ce akwai dukiyar wasu a hannunka, kuma ba ka ansa ne da nufin ka ci ka ci banza ba, ko ba an baka dama ne na ka riƙe wannan dukiyan ka riƙe ka cinye ka ci banza ba. A'a, ka yi iyayenka, amma sai aka same ka da wasu kurakurai wanda yake ba na ganganci ba, aka same ka da wasu abubuwa wanda yake ba na sakaci ba. Kamar misali in shugabanci ne ma ka yi wa mutane, to a same ka da abubuwa wanda ba sakaci ba ne ba, ka yi iyayenka, amma azzalumai ne suka yi aikin zalunci, suka hana ka walwala, suka hana ka sakat. To wannan ta yiwu idan Allah ya duba ya ga ƙoƙarinka, to ta yiwu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka daga taskar shi, ya biya mutanen da ba su yafe maka ba. Amma abin da aka yi shi na zalunci, aka ɗiba aka tara dukiya a gida, bayan an tara dukiya a yi tunanin cewa za a fito a leƙo a ce ai mutane muna neman ku yafe, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai saurari wannan abin ba. Ya kamata kowa da ya san wannan. Ka sani duk haƙƙin da ke kanka ka warware, wanda ka ci naman shi, da wanda ka wa ƙazafi, da wanda ka zubar da jinin shi, da wanda ka tabbatar, duk abin da ka tabbatar da cewa ka yi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale haƙƙin wani ba, domin an gina shi ne akan bibiya mai tsanani da kuma matsananciyar ruwa. Ya kamata bayi da su san wannan abin da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya ga mutane suna sakaci da haƙƙi, shi yasa sai ce to bari a gaya musu, a koyar da su a aikace. Wani ya mutu ana bin shi dinari 2, ce ku je ku yi min sallah, amma ni ba ni da wannan lokacin. Ba yanda za a yi in yadda in yi ma mutumin da ya cinye kuɗin mutane. Kaga ba sata yayi ba, amma ya tafi da kuɗin mutane bai biya ba, to ba zan mai sallah ba, ku ku je ku yi mishi. Wani sahabi hankalin shi ya tashi saboda ƙauna da ke tsakanin shi da musulmi. Bai kai Annabi son musulmin ba, shi wannan musulmin da ya samu abun nan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwa yake, domin idan aka saki abun wasu sai su zo su ci gaba da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai yi sallah ba sai da ya ce ni kuɗin suna kaina. Manzo Allah ya ce sun tashi da kanshi, ka yadda sun komo kanka? Ya ce haka. Sannan ya yadda ya shiga ya sallah. Jama'a muna fahimta ai ko? Kaga yanzu nan gaba wani ya yi sakaci, bai san sanda zai mutu ba, ya yi sakaci. Akwai asarar ta kai manzon Allah na raye ba bacci yake ba, ce ba shi muka sallah ba. Ko kai yanzu ka ji an ce manzon Allah ba zai ma wani sallah ba, wallahi ni ma sai in ce an sauke mun. Inda ina cikin sahabbai aka ce wani ya mutu, manzon Allah ya ce ban yi mishi sallah, ce ku je ku yi, sai in ce ai ba umurni ya mun cewa na dole ba, ma'ana ya nuna min halal ne, to tunda ba ka yi mai sallah ni ma ba zan yi ba. Jama'a Allah ya sa da kun fahimci wannan magana. Manzo Allah ya ce ba zai ma wani sallah ba, to ni mai amfanin yi mishi? Ba zai mai addu'a ya Allah ka gafarta mai, ya Allah ka mai rahama ba, kai kuma to me amfanin kika ci gaba da kai? Kun ga wannan abun ba abu ne mai sauƙi ba. Daga cikin dukiyar mutane akwai wanda aka tafi wurin jihadi a Khaibara ne, sai aka samu dukiya, dukiya ce ta musulmi, kuma wannan dukiya ta musulmi shugaba ke da alhakin rabawa, haramun ne ka ci in ba shi ya ɗauka ya baka ba. Sai wani ya ce to ai ni ga takalmi na ma ya tsinke, ya ga hancin takalmi sai ya ɗauka, ya ce na gyara ma takalmi na, ba fa ba shi ba. To lokacin da wani ya yi kuma manzon Allah hidima ya mutu, ashe shi kuma ya ga wani gold, ɗan tsakiya ce ta gold, sai ya ɗauka ya ce wannan ya ɗan samu wata ‘yar dukiya da ya samu wani guziri, ba a ɗauka an ba shi ba. Kaga ya ha'inci dukiyar musulmi, dukiya ta jama'ar musulmi ya ha'inta, ya ware, in an tashi ba da kaso, in an ba shi sai samu kaso biyu. Ko da ya mutu sai Allah ya tabbatar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan nan yana cin wuta. Sahabbai suka ce wani ya ji daɗi, wanda ya manzan Allah hidima, shi ke riƙe mai takalmi, shi ke riƙe mai buta da sauran gidindimu, duk sanda manzan Allah ya miƙe ya miƙe, in manzan Allah na zaune yana shirye, ai wannan dan aljanna ne. Manzan Allah ya ce bargon shi nan yana ci da wuta, ba dan kuma ba saboda kaza da ya ɗauka na dukiyar da ba a kai ga an raba an ba kowa nashi ba. Shikenan sai wani dawo da hancin takalmi ya ce ka dawo da hancin takalmin wuta. Manzon Allah ya ce a miƙo in karɓa, ya karɓa. To yanzu irin wanda wasu daga cikin matasa Maimakon ma a ce in ma duk za a samu canji, yanzu an samu canji fa akan da. Da da muke ganin an tafi yin sallar Juma'a, idan ana huɗuba ga mutane su ta bacci, saboda wani ma in ya riƙe takardar hannun shi rawa yake, da ƙyar yake haɗa baki. In ya zo yana karatun Alƙur'ani ba ka iya saurara, ba a iya ba. A irin da fa yawanci a haka ake, amma yanzu mafiya yawanci wancan sun tafi Saudiya ne, wancan sun tafi Sudan, wayannan sun tafi Misra, wasu sun tafi Iraki, wasu Lebanon. An yi karatu, yanzu karatu ya wadata. To bai kamata ko a ce an zo ana abun nan ba, har a samu wasu suna ganin suna neman su ba azzalumai kafa. Kai, Najeriya fa, kallon yadda take ba. Akwai wani lokaci wani mutum ɗan majalisa ne, ko dai ɗan majalisa ko sanata, muna Masar, ya taho bai da lafiya, ya kai shi asibiti, aka yi mishi magani. Shine sai yake cewa tsakani da Allah, Najeriya na da dukiyar da za ta iya gina irin wannan asibitin a kowane local government daga cikin local government ɗin duk da muke da su a Najeriya, sama da 700. Yace Najeriya na da wannan dukiyar, za a gina ba tare da an girgiza ba, za a iya ginawa. Sai ce to amma gashi ba a yi. Yanzu da yawa da ka gani mutane da yawa, kai, shi yasa kake ganin cewa mutane da yawa ba su da lafiya. Mutanen Najeriya da yawa ba su da lafiya, sai kai ka gani da sauransu, da yawa ba lafiya, ba isasshen abinci, ba wadataccen abinci, ba a iya affording a ci kayayyakin marmari da vegetables, ba a iyawa, ba a iya affording ya zamanto cewa an yi balance na diet, a taɓa wannan, a taɓa wannan, a sai wancan, a sai wancan, ba a iyawa. Ba a iya irin a samu cewa za a sha ruwan nama ko za a sha ruwan kifi ko za a sha madara kamar lita guda a yini, duk ba a iyawa. Ina za a samu wadatar lafiya? Ba a iya ɗan cin abubuwa, misali irin naman tsuntsaye wanda jikin shi ya kama, ba irin wannan naman kamar auduga ba, ba a iya affording. Ya za a samu isasshen lafiya? Babu isasshen abinci. Yara ba, mai jego babu isasshen ruwan nono tare da ita, yarinya babu isasshen abinci tare da ita. Ba kawai ba, a cikin gari akwai yara da yawa wanda za ka iya ƙirga ƙasusuwa da ke ƙirjinsu saboda rashin ƙoshi, yunwa ta yawa, babu ingantattun asibitoci, babu maganan wutar lantarki, ba ma a maganan tsaro, da ma a samu maganan tsaro, ba maganan tsaro, babu shi. Duk anguwanni yanzu nan, duk in ka kewaya duk anguwannin da ke cikin garin Kaduna, inda suna da hali, sai kaga an yi ƙofa, an yi ƙofa, an rufe wannan ƙofa. Duk mai kawo na rashin tsaro. Duk anguwanni in dare ya ta duhu za ka gani, in ka ga inda haske yake to ƙoƙari ne aka yi. Babu gidan da ba za ga tanki a sama ba. Duk Najeriya in ka bi ko ina sai ka ga tanki a sama. Bayan mu ne wanda ake cewa ana tsoro nan gaba kada yaƙin da za a yi na duniya ya zama saboda ruwa za a yi, amma an ce su ƙasashen Afirka, alhamdulillah, su suna da ruwa. Wanda akwai wani a wanda su ƙasashen Turawa a yanzu haka suna yi, in ka ga process ɗin da ake ma ruwa da yadda ake tace shi da wahalar da suke yi saboda rashin isasshen ruwan da suke da shi. Mu ko nan Allah maɗaukin sarki ya hore mana, Allah ya hore mana ma'adinai, Allah ya hore mana ƙasar noma, Allah ya hore mana wato kayayyaki, varieties na itatuwa wanda ma su kansu za mu yi amfani da su wajen samun ma kanmu magunguna da samun ma kanmu abubuwa iri-iri. Allah ya hore mana ƙarfe, amma duka an yi watsi da su, ba a aiki da su, ba su aiki. An sheƙar da kuɗinmu, duk komai an tangaɗar da shi. Waɗannan abubuwan da ka gani, kada ka yi zaton cewa Allah ya gafala daga wannan zaluncin da ake yi. Kuma in kana cikinsu, ka yi gaggawan bari na ka tuba. In ko ba haka ba, idan an gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai ƙyale wannan abin ba. Babu yanda za a yi, komi tsarkin mutum, in ya mutu mu zo a ce muna cikin mu za mu ce, "Aha, ai wani alhamdulillah, ai wani mai addini ne, kaza ya tafi." Wallahi ba mu sani ba, ya dai tafi. Muna dai roƙo Allah ya yafe wa kowa. Shi yasa ba mu shiga cikin hayaniyan mutuwan tsohon shugaban ƙasa mu zo mu ta wannan maganganu na shirme ba. A'a, ya dai mutu, Allah ya fi mu dukkan musulmi. Kai dai da ka gani dai kiyama ce, kowa zai je, ba daɗi a yanayin harkan kakka saki. Kai a yanzu ma an naɗa ka shugabanci ka gudu, wallahi in dai a wannan ƙasar ce ta Najeriya aka ce za a naɗa ka shugabanci ka gudu. Muku da muke jin daɗin irin wannan kujeran, babu wani mukamin da zai sa in bar wannan kujeran karɓe shi. Ai na fi ƙarfin shugaban ƙasa. Ni yanzu a ce a ban shugaban ƙasa in bar wannan kujeran da nake karatu, Allah ya sauwaƙe kuwa. Allah ya sauwaƙe a ce ni ne za a same ni da wannan mummunan jarabawa. Shi yasa kun ga ministan sadarwa, duk da ya karɓi abun nan kuma ya yi aiki iya ƙoƙarin shi, amma ya ga bai ba wannan kujerar ta karantarwa ba saboda muhimmancin ta. To shi yasa kada ka yi zaton cewa Allah Maɗaukakin sarki zai gafala daga abin da azzalumai suke aikata. Wallahi babu sauƙi. Allah da ya ba mu mafita, Allah ya kare mu. To na'am.
Sai fawaid.
To sai fawaid ko? Yace min fawaidil ayat, ga fa'idoji guda huɗu. Bayanu fadilati Makka allati da'a laha nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. A cikin ayoyin nan suna bayanin falalan garin Makka. Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi ma garin Makka addu'a kamar yadda muka sani, ya yi addu'a na Allah ya sa garin ya zama amintacce, kuma garin Allah ya karɓa. Ya yi addu'a Allah ya sa idanuwan mutane ya zamanto cewa kowa idan shi na can, kowa tunanin shi na can. Allah kuma ya mai da duk zukatan mutane na komawa zuwa ga wurin, kowa damuwar shi kenan wannan wuri mai albarka. Allah ya karɓa. Na biyu, annal insana ma martafa shanuhu, shi mutum duk inda sha'anin shi ya ɗaukaka, fi maratibi ta'a, a cikin mataki na yi ma Allah da'a, wal ubudiyya, da yi ma Allah ibada. Idan an ce da'a shine mutum ya aikata abin da Allah ya yi umarni gwargwadon iyawan shi, da kuma yin ibada ga Allah ta hanyar wato tsarkake Allah subhanahu wataala tare da yi da tsarkin zuciya, inda mutum Allah kaɗai yake kallo dan ya mai sakamako. To yanbaghi lahu an yakhafa ala nafsi, ya wajaba a gare shi da ya ji wa kanshi tsoro, wa zurriyatihi, ya ji wa zuriyan shi tsoro, min jalili shirki wa daqiqihi, daga babban shirka da kuma karamar shirka. Duk irin inda ka kai ka dinga ji ma kanka tsoro, ya Allah kai dai majingini na, kai ne madogara ta, ya Allah ka tsare ni, ya Allah ka kuɓutar da ni daga shirka. Duk iya inda kai ka saki kai sakaci game da haka. Jama'a muna gane yayi ko? To wannan shine wato bayanin. Bayan nan du'a Ibrahim alayhi salatu wassalam, addu'an da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi, ya dullu, yana nuni ala anna al-abd, cewa bawa mamar, to wannan shine mamar tafa sha'anuhu, duk inda sha'anin shi ya ɗaukaka, ya zallu muftaqiran ila Allah, haka zai ƙare, haka zai doge, haka zai ci gaba, yana mai buƙata zuwa ga Allah, wa muhtajan ilaihi. Babu yanda za a yi a ce bawa ya ce ai ni ba buƙata komai da nake yi, ƙarya ne. Kowa har ya mutu ba ka taɓa samun rayuwa mai gamsarwa, ba ka taɓa samun rayuwar da za ka ce komai ka samu, sai Allah ya haɗa ka da abubuwa da dama da suka gagare ka, kana ji kana gani. Min asalibi tarbiya, daga cikin salo irin na tarbiya, addu'a lil abna'i bis sala, shine yi wa yara addu'a na Allah ya sa su gyaru, wa husnul mu'taqad, da yi musu addu'a na su samu kyakkyawan abun kudircewa, wa tawfiki, da kuma Allah ya datar da su fi iqamati sha'air dini, wurin tsayar da wato abubuwa na addini. Ana Abubakar, kaman ka damu da mu baya fa.
Gaskiya mun yi wannan.
Eh, ka da mu baya.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Eh, hamzan ta fito.
وأفئدتهم هواء.
Yawa, ha'un ɗin nan ka daina ba da ƙarfi a kanta, ka san ita ce mafi raunin harfa. Kawai wa afidatuhum hawa, ha kada ya zama ha ɗin nan, ita ha'un nan ba a ba da ƙarfi kanta. Yace madaukakin sarki ya ce sanda mutane za su tashi da kaburburansu, za ka tarar da su muhti'ina, suna cikin gaggawa da sauri, haka za su tashi. Mun gane ai ko? Muhti'ina, za su tashi cikin garaje, muqni'i ru'usim, kansu na sama, sun daga kawunansu, la yartaddu ilayhim tarfuhum, kuma idan in ka gani kawan ba su da rai, domin idan ko kyaftawa bai dawowa gare su, haka idan yake a kafe kamar wanda ya so ne. Wa afidatuhum hawa, kuma sannan zukatansu Ba komai ciki, fanko ne, ba komai cikin zukatan. Ma'ana babu wanda zai iya sanin a yi kaza, kar a yi kaza, duk babu wannan, ba komai cikin zuciyan saboda damuwa da bala'in da za a gani. Hina yaqumu nasu min quburihim, lokacin da mutane za su tashi da kaburburansu, musri'ina, suna masu gaggawa, ila da'i, zuwa ga mai kira, rafi'ina ru'usahum, suna daga kawunansu, yanzuruna, suna kallon abubuwa na ikon Allah, jaza'an, dan saboda firgici, sun daga kawunan nasu, ila sama'i, zuwa ga sama. La tarji'u ilaihim absarum, ganin su bai ko dawowa, bal tabqa shakhasha, ganin na nan a tsaye, min hauli ma yushahiduna, saboda tsoron abin da suke gani, wa qulubuhum farigha, zukatan nasu kuma fanko ce, ba komai ciki, la aqala laha, ba ma digon hankali cikin zukatan, haka za su zame kaman fari masu tarwatsewa. Wala fahama, babu kuma wani fahimta, min faza'il mashhad, daga firgicin abin da suke gani, ba su fahimtar menene. Inda za su ga duwatsu suna farfashewa, suna zamewa kaman gari, suna zamewa kaman ƙura abin sheƙewa, ba su iya sanin me dalili. Inda za su ga cewa dukka manya-manyan tekuna da oceans da muke da shi duk sun zame guda ɗaya, kuma ma sun kama da wuta sun ƙone, babu wani ruwa na shafa da za a same shi in an tashi da kaburbura, babu shi, duk Allah zai ƙona ruwan, babu shi. A ina za a samu ruwa kaɗai? Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana farkawa, dama cikin kishi, kafin ka mutu kishi zai addabe ka, kana farkawa abin da zai fara damun ka kenan, tunani kake kawai ina zaka samu ruwa, to duk ruwan an kona shi duka, babu. Duk duwatsu an niƙe su sun zame gari, an sheƙe su, ƙasa ta zame lebur, babu iya wanda kake gani sai mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu baki ɗayansu, ga mala'iku sun kewaye, an kewaye kowa, ko ina ba inuwa, ba itatuwa, duk an niƙe su, ba itatuwa, ballantana a samu wurin laɓewa, ba gidaje, ballantana a jingina da katangun mutane a sha sauƙin wato zafi, ko a ce inuwa ta zamanto cewa ta tsira sakamakon ɗagawan gini, duk babu, duk an niƙe su, babu kowa, duk wurin kawai a shafe yake lebur. Ga rana kuma an zo da ita daidai ƙwaƙwalen mutane, ga azaba, ga azabtuwa ana yi, kuma babu abin da zai kasance ka gani na danshi sai dai zufan jikin mutane da yake kwarara a ƙasa. Zufan da ke kwarara ne kaɗai za a gani. Kai, akwai tashin hankali fa da ku gani jama'a. Shi yasa a riƙe kaɗaita Allah, a riƙe sunnan manzon Allah, a riƙe ayyuka na gari, a yi su kuma da kyakkyawan zuciya, shine kaɗai kuɓuta. Na'am.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Madaukakin sarki ya ce wa anzirin nasa, ka yi ma mutane gargaɗi ya Rasulallah, yawma yatihim azab, ranar da azaba za ta zo musu, su mutanen ka musu gargaɗi don gudun kada azaba ta zo musu. Wa'ina mutane? Ana nufin al'umma ka kai musu gargaɗi a ranar da azaba za ta zo musu kuru-kuru da idanuwansu suna gani. Fa yaqulu alladhina zalamu, a wannan lokaci ne azzalimai za su ce, to azzalimai wannan ake nufi kafirai ake nufi, kafirai da mushrikai su ake nufi, wanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da addinin musulunci ba, ba su imani da manzon Allah ba, su ake nufi. Za su ce rabbana, ya ubangijin mu, akhirna, ka jinkirta mu, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci wanda yake nan kusa, ba daɗewa za a yi ba, a dawo da mu duniya, amma ma kaka sa mu daɗe, a ba mu na ɗan ɗawan wasu 'yan kwanaki ko wasu 'yan watanni ko wasu 'yan shekaru, a yi mana wannan jinkirin. Idan kai mana haka, nujibu da'awatak, ka aiko da manzanni, za mu amsa ma kiran da ka aiko manzanni su mana.
Wa nattabi'ir rusul, kuma za mu yi duk abin da manzannin suka zo da shi duka, a mana jinkiri, a kar ka samu na dukkan al'ummomin da ka aiko manzanni zuwa gare su, a mai da mu, za mu komo da mai imani. Haka su wayannan kafirai za su ce, dan babu wanda zai nema a dawo da shi nan duniya ya mutu kuma ya fatan ya dawo nan duniya, sai dai kafiri ya ce dawo ya sake lale. Duk wanda ya mutu zai fatan ya ƙara dawowa duniya in dai musulmi ne, sai dai wanda ya mutu a fagen fama inda ake yaƙi saboda Allah kuma ya dace Allah ya karɓe shi, ya mutu a wurin wannan yaƙin, shine zai fatan ya dawo. Amma duk wanda ya mutu, wallahi bai fatan ya dawo nan duniya. Duk da ya ga ƴaƴa, ya ban mata, zai ce wallahi a'a, ai na ba su duk abin da suke buƙata, shikenan, ma haɗa a Darussalam. Amma babu wanda zai mutu ya fatan ya dawo, saboda abin da Allah zai nuna ma wanda zaka gani a cikin makwancinka na kabari. Matuƙar kaya aiki da wannan addinin da manzon Allah zai shi, wallahi in ka mutu baka tunanin ka dawo. Duk da ka bar yarinya yar shekara 2 ko ƴan ƙasa da haka, baka buƙatan haka. Wanda duk za ga sun buƙaci neman haka, sai dai wanda ya mutu wurin ɗaukar kalmar Allah. To amma kafirai da ma aikin su kenan, inda ake jin motsin su kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, awalam takunu aqsamtum min qabl, ashe ba ku kasance kun yi rantsuwa ba kafin isowan wannan lokaci, wannan ɗan jinkiri da aka muku, lokacin da ba tsayi ke gare shi ba, 'yan rayuwar da kuka yi ta ruɗe ku, ba kun ta rantsa-rantsa ba, malakum min zawal, cewa ko gushewa ma ba za ku yi ba, kun dawwama, babu mai iya gusar da ku sai yanda kuka yi, kamar irin yadda ƙasashen arna, manyan arna na duniya suke a kai kenan, irin ƙasashen Amurka da sauran Europe da kuma ƙasashe dai wayannan na arna irin wanda suke wuraren Asia da sauransu. Kun ga akan irin wannan hanyar suke, suna ganin cewa sun kai mataki, mutum ya kai ƙololuwa, babu mai iya gusar da shi kawai, babu kuma kawo maganan ikon Allah. Wannan duk za su tarar da wannan zancen. Wa khawwif ayyuha rasulu ummataka min azabillahi yawm alqiyama, ya kai wannan manzo, ka tsoratar da al'ummanka daga azabar Allah a gobe kiyama. Fa yaqulu inda zalika alladhina zalamu anfusahum bil kufri billahi wa shirki bi. Anan ne waɗanda suka zalunci kawunansu ta kafircin da suka kafirce wa Allah da haɗa Allah da wanda suka yi wurin bauta, za su ce, ya rabbana, ya Ubangijinmu na gaskiya abun bauta, amhilna, ka jinkirta mana, ma'ana ka saurara mana, wa akhirna wa akhir anna al'azaba, ka kuma ƙyale azaba kada a mana ita yanzu, wa raddina ila duniya, kamar yadda mu duniya a can ne in muka yi felin, to wannan sai ka yi mana azaba, amma ka a mana azaban yanzu. Kamar yadda mu zuwa da duniya muddatan yasira, lokacin da yake kaɗan, ba irin wanda ka ba mu mai tsawo ba. Idan kai mana haka, nu'min bik, za mu yi imani da kai, wa nattabi'u rusulan ladina ba'athahum ilaina, manzannin nan da ka aiko mana wanda muka zage su muka ci mutuncin su, za mu girmama su, za mu bi su kamar yadda kai umarni. Fayuja bauna tawbihan lahum, sai a ba su amsa don kunyatar da su, an alam takunu halaftum fil hayatid dunya, ba ku kasance kun yi rantsa-rantsa ba a nan rayuwar duniyan da kuka tsuguna, annakum lan tiqala lakum min alhayati dunya ila al-akhirah, cewa ba a ɗauke ku daga nan zuwa lahira, cewa daga wannan rayuwar ita kenan ba wata, ba haka kuka faɗi ba? Munkirin al-ba'sa ba'da al-maut, kuka ce in kun mutu ma ko ta da ku ba za a yi wa, haka ku faɗi ba, cewa da zaran kun mutu an kare kenan, ba wannan shine abin da kuka faɗi ba? To kaga akan waɗannan manyan arna da manyan kafiran duniya da akan haka suke. Shi yasa kaga sun ci gaba da shedancin duk da suke yi, suna ganin cewa kawai iya dama kenan, kawai mai ƙarfi kawai dan mai mara ƙarfi. Ƙasar Afirka a yi duk yadda za a yi a hana mata duk wani walwala, a hana mata duk wani abun nan, domin aka yi sakaci haifa haifa ke gare su, yawa ke gare su. In aka yi sakaci suka ginu, sun ce duk yadda za a yi kada ku sake ku bar su, ku ba su wata dama ta lumfasawa. Shi yasa duk yanda za a yi ba a taɓa barin wata ƙasa Afirka inda aka ce tun ɗauko.
Turba mai kyau, aka ce aka bata tsawon shekara 30 suna yi suna gina ƙasan ba. Babu ƙasa Afirka da aka bata tsawon shekara 30 sun ɗora turba, sun ɗora ɗan ba na gyara, aka bata ba tare da an zuga mutane sun mata bore ba, ba tare da an turo wawayen sojoji sun musu juyin mulki ba, ba tare da an turo wawaye da aka musu wankin ƙwaƙwalwa ba sun zo sun sa ƙasar karo, ko wa'yansu a zubo wasu wawaye su nemi a raba ƙasan, ko dai wasu a haka dai za ka yi ta gani. Babu yadda za a yi ka ga abin haka. Ko munan duk in ka duba ka gani, ka kalla maganin yara ya Sardauna ya kasance cikin kankanin lokaci ya tafi. Ka kalla maganar yaya Murtala, cikin kankanin lokaci ya tafi. Haka za ka yi ta gani. Ka kalli yanzu misali, yanzu gani sanda aka ce Muhammadu Buhari ya ci mulkin Najeriya, shi aka zaɓa, ba ga sanda ya zo ba abubuwa sai suka fara taking shape. Sai daga baya suka ce kai, ba dai rule of law zai aiki da shi, to ai mun gama da shi. Sai suka fake da rule of law, nan da nan sai suka durƙusar da shi. Sai aka waye gari ma mutane gaba ɗaya suke ta mai atile. Wannan da ka sani an tara wa kuɗi da ya zo second term, ai ban tsammanin an tara mai kuɗi ba, ko an tara? Ba wanda ya ce ga gudunmawa da ya zo second term, saboda miyagu sun rirriƙe abubuwa, suka ce sa ga yadda za a yi abubuwa su tafi, mugunta da keta na irin abin nan. Shi yasa to duk wannan abubuwan zaka ga haka suke kasancewa. Allah maɗaukin sarki mana maganin azzalumai. To wannan sai aya: wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah maɗaukakin sarki ce ga abin mamaki da yadda kuke yi. Wasakantum, gashi kun zauna, fi masakinin ladina zalamu, a wuraren zaman waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar kafirci da ture manzannin Allah da kuma ƙaryata su. Gashi kusa da ku wuraren suke, kun zauna kun ga yadda duk komai yake. Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku ya muka da su. Ai ga mutanen Annabi Hudu nan kun gani kusa da ku suke, ga mutanen Annabi Salihu nan, ga mutanen Annabi Lut nan. Wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, ai inda gidajen mutanen Annabi Lut wanda aka halakar da su bai nesa da ku ba, duk a wuri ɗaya ne, duk wuri ɗaya ne, duk kuke, duk tsibiri ɗaya ne, duk kun gani. Wa darabna lakum al-amsal, kuma duk wani misalin da ake buƙata mun buga muku shi, mun ba ku duk wannan misalan, amma ba ku karɓa ba. Ai wa nazaltum, kun sauka ko kun zauna, fi masakinil umam as-sabiqati zalima, a cikin wato gidaje na al'ummomin da suka gabata wanda suka zalunci kansu ta hanyar kafirci, min qablikum, kafin ku, li anfusiha bil kufri, ta inda suka zalunci kansu ta hanyar kafirci, kafircewa Allah, mithlu qaumi Hud wa qaumi Salih, kamar misalin mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salih. Wattadaha lakum, kuma ya bayyana gare ku, ma auqa'nahu bihim min al-halak, abin da muka aukar da su ciki na halaka. Wa darabna lakum al-amsala fi kitabillahi litatta'izu, kuma muka ba ku misalai a cikin littafin Allah dan ku astu. Famatta'aztum biha, amma ba ku astu da irin wa'annan wa'azin da muka muku ba, wa'annan gwalagwalan wa'azi da suka taho cikin Alkur'ani masu tsada da muka yi muku dan ƙauna, dan ku ba addinin Allah, dan ku tsira ku kuɓuta, sai ba ku astu ba, sai kuma ba karɓa ba, kuka ci gaba da fagauniya. Na'am.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wa qad makaru makrahum, su wa'annan wato mutane waɗanda suka zauna a cikin gidajen al'ummomin da suka zalunci kansu ta hanyar kafircin da suka yi, kan mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Lut, to sun shirya duk abin da suke shiryawa na makirci. Kuma wa inda Allahi makruhum, duk abin da suke shiryawa na makirci a hannun Allah yake, a wurin Allah yake. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, saboda girman makircin su ya kai matsayin a ce wato duwatsu ma za su iya gushewa, wato abin da ake kitsawa na makirci ya kai da ya iya girgije duwatsu ya tafi da su, ya rusa duk duwatsu su faɗa kawunan mutane. Ma'ana sun shirin kashe manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan shirin da kuka yi. Ay wa qad dabbara haula'i an-naziluna fi masakin al-umam adh-dhalima al-maka'id li qatl an-nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal qada'i ala da'wati. Wa'annan al'ummomi wanda suka zauna cikin gidajen al'ummomin da suka zalunci kansu ta hanyar kafirci da shirka, sun shirya makirce makirce domin su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuma su danne, su daƙile, su kawo ƙarshen abin da ya tabbata a kai na yin kira zuwa ga Allah da yake yi saboda Allah ba don wata manufa ba. Wallahu ya'lamu tadbirahum, duk abin da suke shiryawa Allah na sane. La yakhfa alaihi minhu shay, babu wani abin da ya koyi ga Allah, duka gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe Allah na sane. Gane ai ko? Wa tadbiru haula'i da'if, su abin da suke shirya ba su san shine mai rauni ba. Fa huwa la yuzilu aljibala, bai gusar da duwatsu, wala ghaira bai kuma iya gusar da wani duwatsu, li da'fi, saboda raunin shi. To amma su gani suke ko dutse ne sai sun gusar da shi. Khilafan li makrillahi bihim, sabanin abin da Allah ya shirya musu. Shi wannan na Allah na daban ne kawai, sai an gafala ma zai zo. Baka cikin shiri ko sai dai kaga abu kawai ya zo ya yi mutum kwab ɗaya, kwala ɗaya za a mai shi kenan, an gama da su kenan. Na'am.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Yace fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula. Ya Rasulullahi, kada kai tsammanin cewa Allah mahaliccin mu abin bauta na gaskiya cewa zai saba ma manzannin shi abin da ya musu alkawari za su zo su ba haka ba. Abin duk da Allah ya yi alkawari cewa zai tabbata ya sauka ga kunnuwan manzanni ya iske mabiya, Allah ba zai canja wannan abun ba, komi girman shi, komi tunaninka na cewa kai wayannan kafirai fa a shirye suke, kai wayannan kafirai ya za a iya kayar da su, kai ne a tsakaninka da su. Amma Allah aka ce duk wani mai ƙarfi kada ya ce ni mai ƙarfi ne, ya tuna ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. To kada ka yi zaton cewa Allah zai saba abin da ya yi manzan shi alkawari da shiya, kakka yi wannan zaton. Menene abin da zai faru? To inna Allah aziz, domin Allah ya buwayi kowa ya kuma buwayi komai, domin komai Allah ya samar da shi daga rashi, kuma komai sai ya durƙushe, babu abin da zai tabbata sai Allah. Zuntiqam, kuma Allah maɗaukakin sarki ma'abocin kamu ne ko ma'abocin azaba ne ga wanda duk suka cancanta da ya musu azaba, kuma wannan kamun da wannan azaban mai tsanani. Fala tadhunnanna ayyuhar rasulu, kada kai zato ya kai wannan manzo, anna Allah alladhi wa'ada rusulahu bin nasri, Allah wanda ya manzannin shi alƙawari da cewa zai samar musu da nasara, wa izharu dini, zai rinjayar da addini, zai bayyanar da addini, mukhlifa ma wa'ada bihi rusula, cewa zai saba abin da ya manzanni wa'azi da shi. Inna Allah azizun, domin Allah mabuwayi ne, la yaghlibuhu shay, babu wani abin da zai gallabe shi, babu wani abin da zai rinjaye shi, babu wani abin da zai gagare shi. Wasa yu'izzu awliya'ahu, kuma Allah madaukakin sarki sai ya samar ma da masoyan shi izza da buwaya da ɗaukaka da ƙarfi a doron ƙasa inda za su bi wannan hanyar da ya ce. Zuntiqamin shadid, ko ma abocin ramuwa ne, Allah zai rama muku. Shadid kuma ramuwa mai tsanani, min adaihi, daga makiyan Allah, wa adai rusuli, da kuma makiyan manzannin Allah, da makiya addinin Allah, da makiya musulmi na gari, duk abin da suke yi Allah zai rama. Illa iyaka kawai kamar yadda Allah yake cewa ne, wa zulzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Wani manzo ne daga cikin manzanni ya shiga cikin tsanani saboda ƙarfin kafirci da suke zaton suke da shi, da makircinsu, da shirye-shiryensu, da dankwafe musulmi da suka yi, da danne su da suka yi, da hana su motsi da suka yi, da wahala ta wahala, wuya ta wuya, tsanani ya tsananta, shikenan har manzon ya ce da waɗanda suka yi imani da shi, mata nasrullah, Allah mun yadda da za ka yi taimako, amma yaushe ne? Mun ga jinkiri. Ala inna nasrullahi qarib, Allah ce taimakon Allah yana nan kusa, garajen me kuke yi? Taimakon Allah yana nan kusa, garajen me kuke yi? To haka al'amarin yake.
Kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ingizo taimakon, to duk abin da ya tsaya domin ya kare haka za a murƙushe shi a wuce. Haka al'amarin yake. To wajibi ne kawai kai dai kai imani. Na'am, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Wannan ƙasa da ka gani take duniya gaba ɗayanta za a canza ta a wannan rana, duk za a naɗe ta. Allah shi zai naɗe ta. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, wa'annan kafirai ba su daraja Allah irin yadda ya cancanta a daraja shi ba. Wal ardu yawma idhin qabdatuhu, gaba ɗayan ƙasa a wannan rana Allah zai naɗe ta tana jimƙe a hannun shi. Wasamawatu, kuma dukkan samman nan bakwai, matuyatun bi yamini, su ma duk za a nannaɗe su suna riƙe a hannun daman Allah subhanahu wa ta'ala. Wakilta ya dawo yaminin, dama dukkan hannun Allah Maɗaukakin sarki, wato hannayen nan nashi da ya ambata su guda biyu, wanda shi ya san yadda suke yin imani su ya wajaba, kuma ba wanda ya cancanta, Allah ba abun a kamanta shi da wani ba ne ba, wajibi ne a yi imani da abin da ya faɗi. Ya ce kuma saman nan ita ma tana riƙe a daman shi. Saboda haka ba a san Allah ba ne ba. Idan da an san Allah, abubuwan da ake nitsiya ta kuda ba a yi su ba. To ba a san Allah ba ne ba. Duk za a canza wannan ƙasar da ka gani, ba a buƙatar ta. Madaukakin sarki ya ce yauma, a wannan rana, ranar kiyama, tubaddalu al-ardu, za a musanya ƙasa, ghairal ardu, ya zamanto cewa ba wannan ƙasan da muka rayu a kai ba, sai dai ku taho kai ku ga wata ƙasa ce. Ku da kanku za ku ce wallahi ba irin wannan ƙasan mu muka gani ba, domin ita wannan fara ƙal za a yi ta, fara ƙal za ka ganta an canja ta, babu baƙar ƙasa, babu mai ruwan, duk wannan kala-kalan da ka sani na ƙasa duk an tafiyar da shi, duk za ta koma ta zame fari, babu itatuwa, babu ruwa, babu komai, gaba ɗaya babu ruwa. Duk a duniyan Allah duk ya ƙona ruwan, da wanda ke cikin ƙasa da wanda duk ke ko'ina, duk an ƙone shi ya zama wuta, babu itatuwa na wurin shan inuwa, duk babu. Za a canja ƙasa a kawo ƙasar da ba wannan ba. Wasu samawatu, za a canja sammai a kawo waɗanda ba waɗannan da suke mana rumfa ba. Waɗannan da suke mana rumfa to ba su ba. Wa barazu, kuma bayan Allah za su bayyana, babu wurin gudu. Ina za ka shiga ka gudu? A sama ko a ƙasa? Allah zai ce ya ba da dama ku gudu inda mai iya gudu, in akwai wurin ɓuya ko akwai malaɓa, babu. Wa barazu, za su bayyana, lillahi, ga Allah, alwahid, wanda yake shi kadai, bai neman mai tama mishi, bai da mataimaki, bai da deputy, bai da waziri, bai da kowa, bai haifa ba, ba a haife shi ba, babu wanda yake tamka a gare shi. Shine za su bayyana su bayi a gaban shi, makaɗaici wanda ya rinjaye dukkan sama da ƙasa. Amma yi magana abin da ke cikinsu, sama da ƙasa baki ɗayanta ya rinjaye su. Ka in banda ma dai bawa dai da yake kafiri mahaukaci ne, sama nan da ka gani ba dan Allah ba tuntun da ta keto ba, Allah ya riƙe ta ta tsayu. Da ƙasan nan duk da ka gani a irin take, kai ka san quantity ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa da ruwan da wanda Allah ya tsaye da shi yana tafiya lafiya lau, jirage da kayayyaki su shiga duk su tafi lafiya lau, amma duk da haka ana wa Allah ɗagawa. To lalle ne a wannan rana komai zai bayyana ta inda za a ga abin da Allah zai yi, maɗaukakin sarki. Ay hadha al-intiqamu min al-kuffar, wannan azaban da za a wa kafirai a wannan rana, yahsulu yawma taqumul qiyama, zai tabbata ne ranar da kiyama za ta tsayu. Yawma tubaddalu hadhihi al-ardu ardan ukhra bayda'a naqiya, ranar da za a canza wannan ƙasa wata ƙasar ta daban wacce take fara kal, kuma wacce take tsaftatacciya, ba aikata aikin sabo na zubda jini da sauran abubuwa na tsiyataku a kanta ba, ita za a canza a kawo. Wa tubaddalu samawatu, za kuma a canza dukkan sammai bakwan nan, duk za a canza su a ƙarƙashin ikon mai iko, wanda shi ya yi su tun can farko, ba a kuma san a yayin su ba, duk za a canza su.
A zo da samawatin da ghairaha, wasu samman da ba su ba. Zaharar nasu, nan ne mutane za su bayyana, min quburihim, daga kaburburan su, bi abdanihim, da jikunansu, kowa zai ga gashi shi din ne dai. Wa amalihim, kowa zai ga ga ayyukan shi an nuna mai a takarda ya karanta, shi din ne da ya aikata. Lil wuqufi bayna yaday Allah, dan tsayuwa a gaban Allah al munfarid bi mulki, wanda shi kadai ya kadaita da mulki, babu sauran wani mai mulki. Duk wanda aka ba ajiya an karɓi. Mutanen sun zama sawasiya ka asnanil musht, mutane sun zama daidai kaman wato haƙoran abin da ake taji kai. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita da mulki, ya kaɗaita da girma. Alƙahar, wanda yake marinjayi, allazi ya ƙaharu, wanda yake ya rinjayi kowa, wala yuqharu, ba a rinjaye shi, ba a rinjaye Allah. Wa yaghlibu, Allah Maɗaukakin sarki shike da galaba, wala yughlabu, ba a cin galabar shi. Zai bayyana, za a gani a gaban kowa, babu abin da zai ɓoye a gare shi. Za a yi hukunci, iya hukunci da ka gani, za a tabbatar da hukunci. Dan wuta bai shiga wuta, yana da haƙƙi a wurinka, sai an kwatan mishi ayyukan nan da yanda ya saba shan giya da zinace-zinacen da ya yi da tambelan da ya yi, sai an ɗebo a ciki an sa ma, kaga an tauye ka kenan, an nakasa ka, sai an tauye ka. In ma ka san akwai wani abin da ka mishi, kai gaggawan maidawa don ka kuɓuta. Duk wanda aka zalunta, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Sai Allah ya yi tambaya, wai me yasa Najeriya babu isasshen wuta? Sai an yi tambaya daga shugabanni ko daga ku talakawa ko daga waɗanda aka ɗora mu wani aiki, ai bayani. Ya babu isassun asibitoci? Ai bayani. Ya babu tsaro? Ta yaya aka kashe mutane a dazuka, aka yanka musu hannaye, aka kashe su, aka karɓi dukiyarsu, aka matansu fyaɗe, bayan an musu fyaɗe a ɗebo ruwan batir a zuba musu, aka dinga abubuwan da aka yi na cin mutunci? Sai Allah ya yi tambaya. Gurguwar fahimta ta addini wacce ta kawo aka saba mu a masallaci, aka dinga aka saba mu a kasuwa, aka dinga kakkashe mutane, sai Allah ya ce, a ina aka samu wannan addinin? A ina bayanin wannan addinin? Sai Allah ya yi tambaya. Da duk wasu tsiyataku da aka yi, sai an yi tambaya. Da abin da Allah ya ba da na arziki don bayi su samu walwala, arzikinsu ne, kowa ya amfana. Wanda ya mutu da ciwo da kunci, sai an yi tambaya, yaya aka yi bawa na wane ya mutu da kuncin ciwo bayan ga dukiya? Yaya aka yi ku da zaran abu ya same ku sai ku ɗaraf ku yi ƙasar waje, ku je ku makan ku magani, yan ƙasa ko oho? Duk sai a ƙyale wannan jama'a. Duk kuna tunanin zai tafi a banza? To ku je ku ta yi in haka duk kuke tunani, wallahi bai tafiya a banza. Duk Allah sai ya yi tambaya, sai an fito da komai. Amma duk wanda ke da uzuri a wurin Allah, Allah ya san shi kuma zai ba shi uzuri. A hirɗinka da ka tsarkake wani, kai dai da kai addu'a kawai dai, Allahumma sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar, shine kawai iyakanka kenan. Amma a hirɗinka ka ce fulanun min ahlil janna, aha, wani ai dan aljanna ne, ai dan aljanna ne, bawan Allah na kirki, to shikenan za a je kenan. Za ka ba su uzuri, za ka ba su hanzari a wurin Allah. A nan ne dai za a yi ta magana, amma an tsaya a gaban Allah ya zai kama wani hanzari ya ce ai wani dalili kaza ne, wani dalili kaza ne. Wannan ba mai yin magana. Manzanni ba babu wanda zai magana, ballanta na karabiti. Manzanni da annabawa kowa shiru zai yi, babu wanda zai iya yin magana sai manzan Allah. Shine za a ce an yadda da ya yi roƙo, shi ma a yanzu haka bai san me zai faɗi ba, sai a ranar Allah zai sa mishi. Allah zai yi fushi irin fushin da bai taɓa yin irin shi ba, saboda zuciya ta kunda aka ya ce kuma yana nan yana jira, yana jiran kowa zai gamu da shi. To wannan duk shine abin da ya kamata mutane su sani dan su ruga su tsira. Allah madaukin sarki ya sa mu dace, Allah madaukin sarki ya kuɓutar da mu. Abin da ya kamata da a dinga faɗi kenan, dan kada a ha'inci addinin Allah, dan kada a ha'inci bayan Allah. Amma ba a dinga zuwa da magana ta wale-wale da zagaye-zagaye ba, ta shegantaka da tsiya. Wannan ba dan haka aka saukar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana yin wa'azi ko yana huɗuba, ka annahu yunziru jayshan, kamar yana ma irin sojoji gargaɗi, irin instruction da ake ba sojoji, ku yi kaza, ya aka samu kaza, ku yi kaza. A haka magana shi ta kasance take zuwa, ba magana lafi lafi ake haka ba.
Wannan shine da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu kuɓuta daga irin fitinan wannan zamani da muke ciki, domin mun zo zamani na fitina. Allah ya kuɓutar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.